Wannan shine malamin da ya fito ya bi Tinubu ƙarara, inda 'yan Najeriya suka masa ca a halin yanzu. Bari ku ji abin da ya ce.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka dan Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ki jininka, 'yan Najeriya su ki jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wop kan ka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai din, yana ƙasa. Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakin na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai da abin da ya kamata a bada sanarwa sati ɗaya ko biyu za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru sai ka an ƙara. Wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka wur an canja ya koma kaza, don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim. Mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu. Wai al'ummar musulmi, anya ba za a gane kafiran nan suna kin Islam ba? Su su zagi shugabanninmu na musulmi, su ba ku kuɗi su ce zagi ubanka, su baka kuɗi su ce zagi malaminka, su baka kuɗi su ce zagi shugabanninka. Wata hauka ce ta kama ka. Allah ka kebo bayi. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi mun zaɓe ka saboda Allah, ba kuɗi ka bamu ba. Kuɗi ka bamu muka yarjejeniya da kai, ka fito ka gaya wa duniya. Jama'a, muna son gwamnatin Muslim Muslim ko akwai mara isata? Muna so saboda Tinubu ko dan Allah.
Waɗannan kalaman da ya fito ya yi, shin me za ku ce tattare da kalaman wannan malamin?
Subscribe my YouTube.